Alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 30 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina 1441, da kuma shine ya dace da 21 ga watan bakwai shekara ta 2020, 2020 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Munasabar karatu da za mu tattauna a kai yau, za mu ƙarasa bayani na hukunce-hukuncen layya da sharuɗan layya da wasu matsaloli waɗanda suke za su taimaka mana insha Allahu don ƙara fahimtar wannan saƙo na wannan ibada wacce take mai matuƙar muhimmanci. Idan ba manta ba, kwanaki biyu baya da suka shuɗe mun yi bayanai dangane da abubuwa waɗanda suke da alaƙa da falalar waɗannan kwanaki guda 10 da za mu shiga, 10 na Zulhajji na farko. Mun yi bayani dangane da magabata sun kasance suna girmama kwanaki 10 guda uku a cikin shekaru na al-Islam musulunci, su ne 10 da ke na ƙarshe na watan Ramadana, da kuma kwanaki 10 na farko da ke watan Zulhajji, da kuma kwanaki 10 na farko da ke watan Al-Muharram. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya ambaci waɗannan watanni guda biyu daga cikin waɗannan guda uku da muka ambato cikin watanni masu alfarma, kamar yadda dukkanin watanni na musulunci masu alfarma ne, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan fifita wani abu cikin wasu abubuwa da ya halitta. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Karatun da muka yi jiya, ga wanda ya saurara, cikin kisa da muke kawowa na su Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗan shi Annabi Ismail alaihi salam, akwai ayar da na biya na maimaita ta, amma kalmar ƙarshe sai na maimaita ta duka a kuskure. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta min. Ayar da na biya, in ban manta ba, ayar da ke cewa bismillahir rahmanir rahim, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya sanar da ɗanshi cewa inni ara fil manami anni athbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin falamma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين inna haza lahuwal bala'ul mubin, sai na ce lahuwal bala'ul azim. Wannan kuskure ne kuma na maimaita har sau biyu. Da haka wanda ya ji na yau ya san gyaran da aka yi kenan. Allah ya taimake mu, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya kalli niyoyinmu da zukatanmu, ya inganta ayyukanmu. Akwai cikin sauƙi na ɗau ɗaya daga cikin littattafai na manyan malumma da suka yi rubuce-rubuce cikin alfiqhul islami, shine Dr. Bukar Muhammad Bukar Ismail. Insha Allah za mu bayani dangane da wasu daga cikin abubuwa da ya kawo cikin juzu'i na ɗaya littafin nan nashi Alfiqhul Wadih, waɗanda suke da munasaba da abin da ya shafi wannan ibada ta layya. Kafin haka akwai cikin mas'aloli waɗanda kuma kazalika za mu tattauna a cikinsu insha Allahu. Kafin haka mun fara bayani akan cewa waɗannan kwanaki, dama mun yi bayani, kwanaki ne waɗanda suke masu tarin albarka. Sannan ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukkan wanda aka ce waɗannan kwanaki 10 za su kama kuma yana da niyyar yin layya, to daga lokacin da aka ce an ga wata na Zulhajji, ya yi haƙuri da yanke wani abu na faratan shi. Haka kuma duk wani abu da ke da munasaba ko alaƙa da fata ko gashi na jikin shi, sai bari sai ranar da ya layya. Idan ya yanka abin layyan shi, sai ya fitar da waɗannan abubuwan, sawa'un aski ne ko kumba ko farce ko fata ko abin da ya kama da haka. Wanda ya samu kanshi cikin lalura yana da niyyar ya layya kafin waɗannan kwanaki, haka aka so ya yi. Malamai sun tattauna kamar Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, idan mutum yana da nufin layya sai bai aski gashin shi ba, sawa'un gashin ka, gashin hamata, gashin ƙirji, gashin mara, gashi duk inda gashi yake a jikin shi, sai wani dalili ko kuskure ko mantuwa ya sa ya yi wannan, babu wani hukunci ko da aka tanada a kan shi. Abin da zai yi ko abin da ke kan shi kawai shine zai yi istighfari. Haka wanda ya yanke kumba a cikin kwanakin nan, wanda bai san cewa zai yi layya ba, yau 5 ga watan Zulhajji kawai sai sako ya zo mai cewa ga wasu kuɗi za su zo mai wanda insha Allahu za su ishe shi ya yi wannan ibada. To daga wannan lokaci da sako ya zo mai, sai ya kame waɗannan Abubuwa da aka ce kada wanda zai yi layya ya fitar da su daga jikin shi na gashi da kumba da farata da sauransu. Irin shi kuma ya daidai da wanda aka bushara cewa to akwai sako da za a aiko ma na dabba ta layya, bayan kuma yau kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 7 ya rage, ma'ana an riga an shiga kwanaki 10. Shi ma daga wannan lokaci da sako ya zo mai sai ya kame, ba zai yanke ko ya fitar da ɗaya daga cikin waɗannan ababe da aka ambata ba. Wallahu a'lam. Koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shari'a ne, mafita ne ga al'ummar musulmi a duk inda suke. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya rana Arfa ta zamto rana ce wacce take mai fi falala, tarin falala mai tarin yawa, ta yanda ya zamto cewa ranar Arfa babu wata rana a cikin ranaku na duniya da ake da su da Allah yake yanta bayi waɗanda asalan sun cancanci wuta ne, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu rahama, ya mai da su daga littafin da suke na 'yan wuta a mai da littafin su ya koma zuwa ga 'yan aljanna, rahama wa fadlun min Allah subhanahu wata'ala irin wannan rana ta ranar Arfa. Da haka rana ce wacce take mai girma. Sannan a wannan rana aka saukar da ayar da muka biya kwanakin baya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sannan wannan rana kazalika an shar'anta sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin wanda bai samu daman zuwa aikin hajji ba ya azumci wannan rana, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai ingantattu cewa duk wanda ya azumci wannan rana ana kankare mai zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da ke tahowa gaba. Mun yi bayani dangane da wannan hadisai a kwanakin baya kazalika. Don haka wannan falala ce wacce take mai girma da garaɓasa mai girma. Idan ya zamto cewa mutum yana cikin waɗanda suke lafiyayyu sai waɗannan kwanaki suka zo mai yayi wannan azumi, ya samu falala wacce take mai girma. Idan mutum ya kasance lafiyayye ne yana da niyyar yi sai uzuri ya zo mai ko wani abu ya bujiro mai na tafiya ko wani uzuri wanda yake mai girma na rashin lafiya, ko ana da wani mara lafiya a asibiti wanda aka buƙaci iban jini, babu wanda zai iya bada jini sai nashi, ko kuma ya ɗau azumin wani dalili ya bujiro ya ɓata, inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ubangiji yana kallon niyyar mutum ne ba shi lada gwargwadon niyyar shi. Wannan ya daidai da macen da take ta yi niyyar za ta yi wannan azumi a wannan rana sai jini ya zo mata, a ta ɗau azumin sai jini ya zo mata, a tana sa rai jinin ya ɗauke don ta samu wannan azumi na wannan rana sai jini bai ɗauke ba har wannan rana ta kubuce mata. Sannan kuma wannan ibada dole sai a wannan rana ake yin ta, ba ibada ce wacce za a iya ramawa a wannan rana ba, ma'ana wannan azumi. Wannan ba wani abu da ke kanta, niyyarta Allah zai kalla ya bata lada gwargwadon niyyarta. Wannan kuma yana daga cikin abin da Allah ya jarabci wasu bayi daga cikin bayin shi, ma'ana a cikin bayi wani lokaci irin wannan ya zo minan nafahat, sai Allah ya jarabci wani lokaci bayin shi da rashin lafiya ko wani uzuri wanda zai hana su su wannan abin. Wannan jarabawa ce ta Allah. Wanda rai da lafiya shekara mai zuwa, shekara mai zuwa, shekara mai zuwa, bawa sai ya riski irin waɗannan lokuta, in Allah ya taimaka kuma sai ya zamto cikin lafiya. Wasu daga cikin mata sukan yi tambaya, shin ya halatta idan ina tunanin wannan lokaci na garaɓasa ta zo ko yana tafe sai na auna na ga cewa jini zai zo min a irin waɗannan kwanaki, shin na iya amfani da likita ya bani magani in sha magani don ya dakatar da jini a irin waɗannan kwanakin kan ma ya zo don in samu in ribaci waɗannan kwanaki? Abinda malamai suke badawa na fatawa shine abinda suke badawa na lokacin watan Ramadan. Da yawa daga cikin malamai minal mu'asirin, saboda abinda zamani ya zo da shi na irin waɗannan magunguna, suna ganin idan har an samu magani wanda bai da side effect, bai da cutarwa da zai bayar wa jikin ya mace, an samu an auna jininta an tabbatar wannan maganin zai tsayar mata da jini ne iya wannan mudda ɗin kawai, amma in ya wuce jininta zai dawo ya ci gaba da tafiya ba tare da ya lalata mata tsarin tafiyan jini ba, ba tare da ya haifar da wata cuta a tare da ita ba ko abin da ya kama da haka, to ya halatta. Amma an auna jininta an gano cewa wannan maganin bai yi daidai da jininta ba, to ta haƙura, wannan abin haka Allah ya jarabce ta da shi, da dukkanin matsaloli waɗanda suka yi munasaba da irin waɗannan insha Allah. A ranar Arfa rana ce wacce take mai girma, muna sa rai Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan ranar, ya sa a yi ta da mu, ya ba mu ikon azumta wannan ranar. Waɗanda Allah ya hore musu suka tsinci kansu suna cikin waɗanda za su gudanar da aikin hajji a bana, muna addu'a Allah ya karɓa ayyukansu. Mu kuma da muke gida, ayyukan da za mu gudanar a wannan ranar, ayyukan da za mu gudanar, muna roƙon Allah mu ma ya karɓa mana. Sannan Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su halarci wannan ibada shekara mai zuwa insha Allah. Wannan cututtuka da suka hana ko suka takaita wannan ibada ta zamto ta faɗaɗa irin yadda ta saba faɗaɗa na adadi mai yawa, miliyoyin mutanen da suke halarta wannan falala, muna addu'a Allah ya sa kada a ƙara maimaita wannan a tarihi mai zuwa gwargwadon iko.
Waɗanda suke daga cikin mu Allah bai taɓa hore musu sun ziyarci wannan ɗaki mai falala mai albarka ba, muna addu'a Allah ya ba su iko ya hore musu hali na ziyartar wannan ɗaki da sauke wannan farali na aikin hajji, wanda ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, buniyal islamu ala khamsin, ya ambace na biyar shine wa hajjul baitillahi haram liman istata'a ilaihi sabila. Kamar yadda Allah ya faɗi a Qur'ani, wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya assasa gini na Ka'aba shi da ɗan shi Isma'il alaihi salam, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ila akhir alayat. Nabi Ibrahim ya ce, ya ayyuhan nas inna rabbakum bana baitan fahujju baita rabbikum. Ya ku taron mutane na duniya, Ubangijinku ya gina ɗaki, ku zo ku ziyarci wannan ɗaki na Ubangijinku da ya gina da niyyar ibada. A lokacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda Allah ya kaddara yana da rai da wanda za a haifa a nan gaba fil aslab duk sun amsa, wasu kuma ba su amsa ba. Waɗanda suka amsa alkawari ne na Allah za su ziyarci wannan ɗaki gwargwadon yanda suka amsa wannan kira, kamar yadda malamai suke ambatawa, wallahu a'lam. Kai tsaye sai mu shiga cikin bayani da malam ya kawo cikin wannan littafin. Na ce kafin nan za mu yi magana akan sharuɗa. Malam yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, ahkamul udhiya, hukunce hukunce na layya, hukmuha wa hikmatuha, hukuncin layya da kuma hikima da ya sanya Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta mana wannan ibada. Abu na farko ya ce al-udhiyatu ismun lima yudbah fi ayyamil eid al-adha. Abinda ake kira da layya shine abinda ake yankawa na dabba a ranar idin layya, yawmul hajjil akbar kenan. Mun sani cewa muna da idi guda biyu ne a guda uku a rayuwar mu ta al'ummar musulmi. Akwai idi al-usbu'i, shine idi wanda ake yake maimaituwa mana a kowace juma'a da za ta zagayo na mako. Sannan kuma akwai idi wanda yake idul, ana ce mai idi na alfitr, shine idi na an gama azumi, a farin ciki a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala na wannan wata mai albarka da ya wuce, shine idul fitr na azumi kenan. Sannan kuma wannan idi wanda za mu yi shi insha Allah nan da kwanaki 10 masu zuwa shine idul akbar, shine kuma idul adha. Daga cikin matsaloli da suke da matuƙar muhimmanci mu sani game da abin da ya shafi idul adha da kuma wancan idi shine a ranar idul fitr, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da ya halarci masallaci da shi limami da zai bayar da sallah wannan ranar, yana da kyau ya jinkirta sallah, kada ya yi ta da wuri. Misali, in masallaci sun saba yin sallah ne da hantsi ƙarfe 8 na safe ko ƙarfe 8 da kwata ko da rabi ko zuwa 9, to za a iya dan jinkirta sallar idul fitri ya zamto an dan ja lokacin ta yanda waɗanda suke gida ba su fitar da zakatul fitr ba za su iya fitar da ita. Amma idul adha kuwa an so a gaggauta shi, ya zamto an yi shi da wuri, saboda wanda zai yi layya, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar idul fitri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zuwa masallaci sai ya ɗau wani adadi na dabino ya ci kafin ya je masallaci. Amma a idul adha sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah bai sa komai a bakin shi sai ya je an yi sallar idi. Idan an sauko daga sallar idi, manzon Allah ya yanka abin layyan shi, sai a zo da shi gida a buɗe, a feɗe, a ciri wani abu kamar hanta ko abin da ya yi kurkusa irin wannan, a gasa ko a soya, mutum ya zamto daga abin da ya yi layya da shi a wannan rana da shi ya fara buɗe baki da shi. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahiya sunna mu'akkada, wannan ibada sunna ce mu'akkada, ma'ana sunna ce mai ƙarfi. A jiya ko shekaran jiya mun yi bayani dangane da ikhtilaf na malamai waɗanda suke ganin cewa wajibi ce da kuma hujjojinsu, amma zance wanda ya fi inganci ba wajibi ba ce, sai dai ita sunna ce wacce take mu'akkada ga wanda yake da iko. Mu'akkadatun fi haqqil qadir, ga wanda yake da iko, inda jumhurul fuqaha, wajen jumhurul fuqaha, ma'ana jumhurul malamai. Wa qad shuri'at fi as-sana ath-thaniya min al-hijra, wannan ibada ta layya an shar'anta ta a shekara ta biyu bayan hijira. Wannan shekara ta biyu, a shekara kuma aka shar'anta azumi na Ramadana, a shekara aka shar'anta zakka, zakatul fitri, a wannan shekara kuma aka yi yaƙin Badar kamar yadda tarihi ya nuna. Wa qad dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi kabshaini amlahaini aqranaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata yayi layya da raguna guda biyu, manyan raguna, aqranaini amlahaini, waɗanda suke ma'abota ƙahohuna, mutasawiyaini, waɗanda suke sun yi daidai wajen girma, ba ɗaya ya karye ɗaya bai karye ba ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma Ya zamto amlahaini, sunna ce ita ma wannan in so samu ne. Ma'ana ragon da ake kira al'amlah, malamai suka ce shine alladhi yaghlubu bayaduhu sawaduhu, ya zamto rago wanda yake farin sassan jikin shi inda yake da haske, farin gashi ya yawa in an auna da inda yake da baki, ko kuma ya zamto farin ne ma gaba ɗaya, kada ya zamto baki gaba ɗaya ko abin da ya kama da haka. Wallahu alam. Dhabahahuma biyadihi, manzo Allah ya yanka waɗannan raguna a lokacin nan da hannun shi, wa kabbara, manzo Allah ya yi kabbara, wa kama jaa fi hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, marayin da ibu a hadisin Anas dan Malik, wa sayati. Wa hikmatu mashru'iyyatiha, hikimar da ya sanya Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta wannan ibada, shukran lillahi subhanahu, shukrullahi subhanahu wa ta'ala, shukrullahi tabaraka wa ta'ala, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ala wafiri ni'amihi, saboda yawan ni'imomi da ya rufe bayan shi da su, wa jamili ihsanihi, da kuma kyakkyawar kyautatawa da ya bayan shi, wa mura'atul ganiyu lil faqiri, da kuma kulawa da mai kuɗi mawadaci yake da shi ga wanda yake talaka, fi hadhihi al-ayyam al-mubaraka, a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke masu albarka. Wa fiha ihya'un li sunnati Ibrahim abina Ibrahim alaihi salam, yana daga ciki kuma shine raya sunna ta babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ala nabiyina, da kuma shi annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, afdalus salati wa azka taslim, tsira mafifici da aminci su tabbata a gare su. Shurutu sihhatuha, sharuɗan inganci na wannan ibada. Wa yushtaratu fi sihhati al-udhiya khamsatu shurut, akwai malamai sun kawo sharuɗa guda biyar waɗanda suke inganta wannan ibada. Al-awwal, na farko, sharaɗi na farko shine an-niyyatu, niyya, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Li'anna al-udhiyatu qurbatun ila Allah subhanahu wa ta'ala, domin ita layya da ake gani wani abu ne da bawa zai yi na ibada, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu qurbatun tahtaju ila fi sihhatiha wa qubuliha ila niyya, dukkanin wani ibada da bawa zai gudanar a rayuwar shi yana buƙatan dai har ibada ce da ta amsa sunan ibada. Wal ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min qawlin aw fi'lin, yana buƙatar niyya. Li qawlin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil hadisi sahih, saboda faɗin manzon Allah da ya faɗi a hadisi ingantacce, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wan niyyatu takunu inda dhabhi, niyyan na ana yin ta ne lokacin da za a yi yanka. Walau nawa qabla dhabhi, da mutum zai yi niyya kafin layya, kafin lokacin yanka kenan, ajza'ahu ala al-mashhur, wannan ya wadatar mai a zance wanda yake mafi inganci, min aqwalil fuqaha'i, bisa ga zance da malamai suka yi. Ash-shartu Thani, sharadi na biyu, an takuna min al-ibili, ya kasance abin da za a yi layin da shi ya zamto ko dai ɓangaren abin da ya shafi raƙumi ne, awil bakar ko kuma saniya, awil da'an ko kuma rago, awil ma'az ko kuma akuya. Fala yajzi'u ghayra hadhihi al-awsaf al-arba'a, baya halatta a layya da ɗaya daga cikin abin da ya fita cikin jinsin waɗannan guda hudun, al-mashhur fil madahib al-fuqaha al-arba'a, bisa ga zance mafi inganci na manyan malamai guda huɗu masu ma'abuta mazhabobi, Abu Hanifa da Malik da Imam Shafi'i da kuma Imam Ahmad bin Hanbal. Wa jawwaza qaumun al-udhiyatu min at-tuyuri, wasu daga cikin magabata ko malamai sun ce babu laifin mutum dan yayi layya da wani abu da yake jinsin abubuwa masu tashi, tsuntsaye, kaddik wa nahwihi, kaman zakara ko abin da ya kama da shi. Sai dai zancen da yafi inganci a wannan guda hudun in ka ninka su mazan su da mata takwas shine abin da ya inganta, wallahu alam. Mustadallina bi qawli Bilal, sun kafa hujja da maganar Bilal da yake cewa la ubali an udahi bi dikin, akhrajahu Sa'id bin Mansur. Bilal sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban damu ba ko da zakara ma na layya. To shi Bilal ba annabi ba ne, kuma zancen shi bai zama lallai ya faɗe shi yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta haka ko ya ba da damar ai haka din ba. Na haka wancan zance na farko shine zancen da yafi inganci cikin zantukan malamai. A shart thalith, sharadi na uku, an takuna al-udhiyatu salimatu min aibin, ya zamto cewa wannan dabbar da za a yi layya da ita ta kuɓuta daga aibuka da ake so a nisanta. Aibun yanqusul laham, duk wani aibi wanda zai iya sanya naman ta zamto ya ragu bai yawaita ba, aw shaham ko kuma kitsanta, fala yajzi'u fiha al-mu'ibu bima dhukira, Duk abin da yake na aibu a cikin dabba, irin abin da za a ambata nan gaba kaɗan, ana so mutum ya nisance shi. Bi hadith al-Bara bin Azib radiyallahu anhu, saboda hadisin al-Bara ibn Azib da ya inganta, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce arba'un la yujzi'una fil adahi, la yujizna fil adahi. Abubuwa guda huɗu ba a bukatan su lokacin da za a yi yanka, ana so a nisance su. Al-awra'ul bayyinul awruha, dabba wacce take makanta ta bayyana a fili cewa makanta ba ta magani. Wal maridatu al bayyin maraduha, da kuma wacce take mara lafiya, dabba da ba ta lafiya, rashin lafiyan kuma ya bayyana a fili. Wal arja'ul bayyinu dhal'uha, da kuma wacce take gurguwa ce, akwai karaya a tare da ita wanda kuma karayar ta bayyana a fili. Wal kasiratu allati la tunqa, da wacce ta balle, wacce karayar da ta samu ba a sa rai za ta warke. Waɗannan duk ana so a nisance su lokacin da za a layya. Akhrajahu Malikun, Imam Malik ya fitar da wannan hadisin. Wa fil hadith dilala ala anna al-aib al-khafif la yadurru. Wannan hadisin malamai suka ce sai ke nuna cewa idan har aibin da ake gani a jikin dabba ƙaramin aibu ne, to wannan ba zai iya ba da matsala ba. Wallahu alam. Lakin mal hikmatu fil udhiya idza u'ibat ba'da ma ishtaraha sahibuha. To malamai sun ce menene kuma za a ce dangane da hukuncin dabba ta layya da mutum ya siya, ya riga ya siyo ta tana gida yana jiran kwanakin su zo, saboda yana daga cikin abin da yake mustahab mutum ya siya dabba kafin ranakun da zai yi ibadan nan da ita, ya ajiye ta a gida, in so samu ne a bata abinci ta yi girma, ta yi lafiya, ta yi kitse, ta yi nama sosai, domin ba duk masu sai da dabbobi ne suke damuwa da irin waɗannan ba. Wani lokaci sukan kula da abin da ya shafi kawai me za a siya yanzu, amma an mutum ya siyo ya kawo gida, to shi tunda ya san shi zai amfana da wannan, zai fi ba da muhimmanci nemo abinci da ruwan sha da kanwa da ake ba da da duk wani abu da za a ba wannan dabba don ta ƙara lafiya da ƙoshi da sauransu. Ana buƙatan wannan. Da haka mutumin da ya siyo ya ajiye ta a gida, kabanin kwanakin su zo sai ta samu matsala, sawa'un ya siyo guda biyu ko ya siyo guda ɗaya, yara suka je suna mata wasa yanda yaran suka saba yi ma dabba wasa, garin abin da ya kama da wannan ta faɗi ko ta karye ko abin da ya kama da haka, ya riga ya siyo da nufin ya dai sai ta samu wani. Me malamai suka ce dangane da wannan? In dai har aibin da ta samu aibu ne wanda yake ya bayyana a fili irin waɗanda aka ambata, to ba za ta yi layya ba. Babu laifi ko dai a yanka ta a ranar layya da sunan nama, a yi sadaka da shi, a ci, a wadata iyali, amma ainihin ibada da ake ambato wasu daga cikin malamai sun ce ba za ta yi ba. Wasu kuma suka ce a'a, idan mutum yana da yalwan wadata to an buƙaci ya yanka ta a wannan rana, amma ya siyo wata wacce ya siyo sabuwa ita ta amsa sunan ibada, waccan kuma dan a ƙara samun yalwan nama. Amma idan mutum ya zamto cewa bai da yalwa, ita kenan kuma ya sa rai da wannan ibada kuma yana neman mai neman lada, to yayi da wannan niyya, abin da ya faru wannan hukuncin yana ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce ke cewa kamar malam yana cewa qala aktharul fuqaha, da yawa daga cikin malamai sun ce law kana musiran, inda a ce mai wadata ne ya samu dabbar da ta samu wannan matsalar, lazimahu ay ya'ti bi ghairiha, yana da kyau ya je ya nemo wata wacce ba wannan ba, wannan din in ya so a ajiye ta ya zamto har zuwa lokacin da za ta warke sai a yi amfani da ita, ko kuma a yi amfani da ita a dukkanin ranar. Walau kana faqiran ajza'athu, in ko da ya kasance talaka ne to babu laifi, ta wadace shi. Ash-shartu rabi', sharadi na huɗu, an tanhar al-udhiya aw tudhbah fi yawm al-eid, ya zamto dabban nan da za a yanka ranar idi aka yanka ta, ba wajen ranar idi ba ko kuma wajen ranakun layya, wajen ranakun idi, aw fi yawmayn alladhaini ba'dahu inda Abi Hanifa, ko kuma kwanaki biyu bayan ranar layya a wajen Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal da kuma Ahmad ibn Hanbal. Wa jawwaza Shafi'i an-nahar aw adh-dhabh fi al-ayyam al-eid al-arba'. Imam Shafi'i ya ce babu laifi idan mutum ya yi layya a cikin kwanaki huɗu da ake sa rai a yi layya. Kwanaki huɗu nan su ne 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata da 13 ga wata. 10 ga wata shine yawmin nahar na asali na farko kenan, amma kwanaki uku nan su ne ayyamu tashrik, waɗannan su ne kwanakin da ake zaman Mina kenan. Dukkanin waɗannan kwanaki ya halatta a yi layya a cikinsu. Amma daga lokacin da aka ce ranar 13 bayan sallar la'asar, to daga nan wannan lokacin ne kuma lokacin layya zai iya fita, wanda in mutum bai yi layya a wannan lokaci ba kuma kwanakin sun riga sun fita sun ƙare kenan. Wallahu a'lam. Mustadillina bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, suna masu kafa hujja da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kullu fijaji minan manhar, dukkanin wani sonko lungu na sako da kuke gani na Mina da ake gani mayanka ne, ya halatta yanka. Wa kullu ayyamu At-tashriq dhabh. Haka dukkanin kwanakin ayyamut tashriq kwanaki ne wanda ya halatta a yi layya a cikin su, a yanka a cikin su. Akhrajahu Imam Ahmad wal Bazzar. Imam Ahmad da Imam al-Bazzar suka fitar da wannan hadisin. Wa ayyamut tashriq, abin da ake kira ayyamut tashriq, huwa al-yawmu ath-thani والثالث والرابع من أيام العيد. سوني kwanaki na ɗaya, na biyu da na uku da na huɗu da suke biyo bayan ranar Idi. الشرط الخامس, na biyar, an yakuna naharu aw adh-dhabhu ba'da salati al-eid, ya kasance yankan da za a yi bayan sallar Idi ne, bi ijma'il muslimin, wannan ijma' ba saɓani a cikin shi. Faman dhabaha aw nahara qabla salati al-eid fa huwa lahmu qurba li ahlihi. Dukkan wanda ya yanka dabbar layya shi kafin sallar Idi, kafin a yi sallar Idi, to wannan yankan da ya yi, naman nan zai zama kawai ya ba da shi a ci nama a gida, kuma kyauta ga iyalin shi, sadaka ga iyalin shi, amma ba nama na ibadar layya ba. Aw sadaqatun tasaddaqa biha, ko kuma ya zamto kawai sadaka ce sadaka da ita. Wala yakunu qad asaba sunna, wannan bai dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wajen abin da ya kama da abin da ake kira layya. Wa alaihi ay yadhbah aw yanhar ghayraha, wannan in yana buƙatar layya wajibi ne nemo wata dabbar wadda ba wannan bai yanka ta a bayan sallar Idi. Fa'ani al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, an fitar da hadisi daga al-Bara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-adha ba'da as-salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kutuba a ranar Idi bayan sallah. Fa qala man salla salatana, manzo Allah sai ke cewa duk wanda ya sallah sallar mu, ma'ana sallah tare da mu ko sallah irin sallar da muka yanzu, wa nasaka nusukana, kuma yayi layya irin layya da muke yi, faqad asaba nusuk, to wannan ya dace da layya da yayi. Waman nasaka qabla salah, duk wanda ya yanka dabbar shi gabanin sallah, fatilka shatu lahmin, wannan abin da ya yanka nama ne kawai ya yanka ya ba iyalan shi suke ci sadaka ko abin da ya kama da haka. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan. Dan haka abin da ake magana a nan shine a taƙaice, idan aka ce ranar Idi, abin da ake so wanda zai yi layya shine ya je filin Idi. Idan aka sallame sallah, sallame sallah a matakin farko ya halatta za a iya zuwa a yi layya, a yanka dabba. Amma abin da yake mustahab, shi aka fi so, shine mutum ya zauna ya saurari kutuba daga bakin limami. Idan limami ya gama kutuba ya yanka dabba shi, in limamin an siyan mai ko kuma in yana da ita. Abin da yasa na ce in an siyan mai, na san yan uwa da yawa yawancin limamai siyan musu ake yi yanzu, ba su da kuɗi ko abin da ya kama da haka. Allah ya azurta su. Haka idan an siyan mai ko kuma abin da ya kama da haka, in ya yanka, to a wannan lokacin mutum shi ma sai ya koma gida ya yanka tashi. Amma daga lokacin da aka ce liman ya riga ya sallame sallah, shi sauraron kutuba mustahabbi ne, sunna ne, amma ba wajibi ba ne. Don haka daga nan mutum zai iya. Amma liman bai yi sallah ba, mutum ya yi yanka dabba shi, ba ta yi ba, ba ta yi ba, ba ta yi ba. Amma bayan an gama sallah, in dai har an gama sallah, to daga cikin malamai da dama sun ce daga wannan lokaci ya halatta mutum ya layya. To muƙaddara sai ya zama wata annoba ko jarabawa ko tashin bama-bamai ko kashe-kashe ko wani uzuri ko dalili ko lalura ya sa ba za a je Idi ba. Yanzu ya zan yi in gane lokacin layya? Taban Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan akwai wani karatu da ya yi, an fitar da shi, an yi ta sharing saboda 'yan uwa su karu. Dukkanin lokacin da musiba ko annoba ko abin da ya kama da haka ya samu al'umma, mu sani cewa abin da ya fi inganci, kuma ya kawo hujjoji kamar littafi, ban manta ba, ɗaya daga cikin littattafai na Imamu Shaukani, in ba na manta ba, da ya kawo ya kafa hujja da shi, na manta sunan littafin a yanzu, yake cewa babu wani hujja ko dalili da yake madogara wacce take hujja mai ƙarfi wacce za a kafa hujja da ita cewa sallar Juma'a sai ya kai adadin mutum 10 ko 12 ko 40, kamar yadda wasu malaman littattafai suke rubuta a cikin. Babu hujja wacce take nuna haka na ayar Qur'ani ko hadisi, babu. Da haka idan mutane sun kai su biyu, ya halatta su yi sallar Juma'a, ɗaya ya kasance shine liman, ya tashi ya huɗu ba abin da Allah ya hore mai, ɗayan yana sauraro, in ya gama su tashi su sallar Juma'a, ya halatta. Wannan zancikan da ya da hujjojin da ya kafa da malamin da ya kafa hujja da shi da littafin da ya kawo, yana kyau dukkanin yan uwa su ƙoƙari su binciki wannan kaset din da karatun, ko kuma su binciki littafin da ya yi ishara zuwa gare shi dan su ƙara fa'idantuwa. Kuma addinin Musulunci, kamar yadda jiya muka bayani, bai dace mu dinga zama da jahilci ba. Addini ne wanda yake na ilimi, ba a faɗa, ba a fito na fito.
Hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hujja ce. Lokacin da ya kawo hujja, na kawo hujja, ka kawo hujja, ka fahimci wannan, na fahimci wannan, sai ya zamto ba mu samu fahimta ba, masha Allah, ba abin faɗa ba ne. Za mu ci gaba da rayuwa tare, mu ci gaba da mu'amala tare, mu ci gaba da ibada tare. Abin da ka fahimta ka tafi akan shi, ba matsala. Alhamdulillah, kana da kyakkyawan niyya, fahimta ka kenan, ba faɗa. Bai kamata mu faɗa ko mu ci mutuncin juna, wannan duk kuskure ne da kuma ma rashin fahimtar maksud na shari'a. Sabon manzo Allah sukan samu saɓani abin da ya shafi addini, ga suna abubuwa da dama, amma bai sa su gaba ko su faɗa ko su zagi juna ko a ci mutuncin juna ko a yi ta hararan juna, ba sa yi, za su ci gaba da rayuwarsu. Ga misalai na waɗanda suke masu tarin yawa. Manzo Allah ya ce da sabban shi, duk wanda ya kasance mai ji mai da'a kada ya sallah sai a Banu Quraiza. Da suka fito, wasu suka yi sallah a hanya, wasu ba su yi sallah ba. Manzo Allah lokacin da ya zo suka ce mai ga abin da ya faru. Manzo Allah bai ce ku da kuka kun yi laifi, ku da ba ku yi ba kun yi laifi. Aka ci gaba, amma manta ya wuce. Ya kamata mu haɗa kanmu al'umma, mu haɗa kai sosai. Malamai ku haɗa kai, haɗin kanku shine haɗin kan al'umma, haɗin kan al'umma shine nasara. Allah ya taimake mu. Da haka idan an samu irin wannan kamar ranar Idi, abin da muka saba shine a wasu garuruwa ya danganta da yanayin yadda hantsi da rana take ɗagowa. Idan rana ta fito kai da rumhin, gwargwadon fito wanda ya halatta a yi sallah a wannan lokacin, to mutum ya iya ribata wannan lokacin ko ya bari kamar misali ƙarfe 7:30 zuwa 8 in ta yi, ya tara iyalan shi, yaran shi maza da mata, inda hali makotan su samu wani dan fili ko a gida mai faɗi, su sallah idi. Ɗaya daga cikin su ya tashi yayi, in ma ba za su yi ba shi a gidan shi yayi, in ma ba zai yi ba ya ribaci lokaci wanda irin shi ya saba a garin su, a ƙasar su ake wannan. In ya yi ribaci wannan, ya hukunci da wannan. Allah ya gani ya shi ya san kuma lalurar da yake ciki. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Wallahu ta'ala alam. Muna bayani dangane da abin da ya shafi sharuɗa, mun riga mun gama kawo sharuɗa. Sai dai waɗannan sharuɗa da aka kawo a nan wajen, shi malam ya kawo sharuɗa guda biyar. Sai dai a ciki na sharuɗa na akwai Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, shi a cikin littafin shi da ya kawo Talkhisu Ahkamul Udhiya ya jero sharuɗa kusan guda shida ne, ga su kamar haka. Sharaɗi na farko ya ce an yakuna min bahimatil an'am, ya kasance daga cikin dabbobi na ni'ima guda huɗu waɗancan da muka ambata. Na biyu, an tabluga as-sinnil mahdud shar'an, ya zamto sun kai shekaru. Ina ganin shi malam wannan ne bai ambato ba. Idan mutum zai yi laye da abin da ya shafi raƙumi, ana buƙatar raƙumin ya zamto ya kai shekara 5 abin da ya gaba. Idan mutum ya ce zai yi laye da raƙumi ɗan shekara 2 ko 3 ko 4, a shari'ar musulunci ba a layya na aikin na hadaya na wannan, ba a yi da wannan. Da haka idan mutum zai yi annahar da raƙumi, abin da ake buƙata ya zama raƙumin ya shekara 5. Idan kuma saniya ce ta zama ta shekara 2 ta shiga ta 3. Idan kuma rago ne, farin rago kenan da tunkiya, ya zamto sun shekara 1 sun shiga shekara ta 2. Idan kuma ba su ba ne, akuya da bunsuru ne, to ya zamto sun yi wata 6, wata 6 sun gota. To yanzu tambayoyi da dama a nan wajen shine, yanzu in naje siyan dabba abin da ya shafi tunkiya ko bunsuru ko rago da akuya, ya zan yi in gane sun shekara? Waɗanda suke wata 6, ya zan yi in gane wannan yayi wata 6? Shin zan tambayi mai siyarwa ɗin ne koko? Farko sai mu ce ido ba mudu ba, amma ya san kima. Sannan na biyu, idan hali ya kai akwai amana, babu laifi ka tambaya, to akramakallahu, wannan dabba kana ga ta shekara, farin rago kenan, rago da akuya da tunkiya, kana ganin wannan ya shekara kuwa? Ya shekara, na tabbatar kaza kaza kaza. Inda aminci irin waɗannan su masu sai da wannan dabbobin ya kamata ya zamto lokacin da aka ce idi ya yi, sun ebo dabbobi da nufin su kasa don siyarwa, su tabbatar duk waɗanda za su kasa ɗin nan a ilimin da suke da shi, sana'a su ce sun saba, kada su kawo wanda yake ƙasa da shekaru a addinin musulunci, tunda sun san ibada za a yi, kuma ibadan nan tana da sharuɗa. Ya zo mai ahlar yana cewa la yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Dan haka in za su yi wannan sana'ar, su ma su je su nemi hukunce hukunce da sanin me dabbobi suke cikin addinin musulunci. Don haka wajibi ne ga dukkanin wanda yake wannan sana'ar ƙoƙari ya san hukunce hukunce waɗanda suke na dabbobi da abin da musulunci ce game da dabbobi, dan ya zamto yana sana'ar shi shi ma ala basiratin, kuma ya taimaki kanshi kuma ya taimaki yan uwan shi al'ummar musulmi a duk inda suke. Abin da ya kama da saniya da bijimi da kuma raƙumi da Su manyan kenan, su ma babu laifin mutum ya je siya ya samu waɗanda suke wannan sana'a ya tambaye su, shin wannan dabbar ta kai shekara kaza da ake buƙata, ga ibadar da zan yi da ita. Idan har sun mai ƙarya saboda shi bai sani ba, ya kalli girman jiki ko girman abu ko rashin sani yasa suka yi, in har ya siya a haka ya je ibada da ita, laifin baya kan shi, yana kansu. Wallahu ta'ala alam. Da haka ya zamto cewa waɗannan kowanne mura'atu sinin, an kula da shekarunsu, ya zamto sun kai shekarun da ake kallo ake buƙata a lokacin da za a yi wannan ibada da su. Me ake buƙata wajen dabba in za a yi laye da ita? Ana bukatan girma ne ko nama ko mene ko shekaru? Abin da aka fi buƙata shine wacce ce wacce take lafiyayya, wacce take za ta ba da nama. Idan an samu wannan, ita aka fi buƙata a gabatar sama da wanda ba ita ba. Sannan kazalika lokacin da mutum zai yi yanka, idan ya kwantar da dabbar shi ta fuskanci alƙibla, zai ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala lokacin yankar. Abin da aka fi buƙata shine wanda zai yi yanka a matakin farko shine ya zamto wanda zai yi. Babu laifi don mace ta yi layya. Cikin zantukan da malamai suke yi, babu laifi don mace ta yi layya, ma'ana mace ta siyo abin da za ta yi layya, aka kwantar da dabba ta zo ta yanka da kanta, ba wani abu da ke nuna haramcin haka din, babu shi. Wallahu ta'ala alam. Don haka mutum ya ce bismillahi Allahu akbar, yusamma wa yukabbar wa yukabbir. Amma da yawa daga cikin malamai suna cewa mutum ya nisanci biya cikakkiyar bismillah, bismillahi arrahman arrahim Allahu akbar, ma'ana da suna Allah mai rahama mai jin kai. Eh, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, amma aikin da ake buƙata a yanzu inda rahama ta shigo, tausayi ya shigo, jin kai ya shigo, to gashi ba za ka yanka wannan dabba ba yanzu, a batta rahamar Allah ta shafe ta kenan, ba za a yanka ta. Amma abin da yake sunna shine bismillahi Allahu akbar. Akwai wasu daga cikin nusus da suke tabbatar da cewa ya halatta mutum ya ce Allahumma ya Ubangiji, hadhihi an fulan ibni fulan, wannan layar, wannan hadha nusuku fulan ibn fulan, wannan bal an fulan, Allah ka karɓi wannan ibada ta wani. Idan kuma niyaba ne, misali ya halatta mutum zai yi layya ya sa wani ya yanka mai, ya halatta. A mas'ala da muke tunanin mu tattauna akai a taƙaice shine lokacin da mutum zai yi layya ya riƙe faratan shi bai yanka ba, bai aske gashi ba, amma kuma sai yake da yakinin cewa ba ni ne zan yanka ba ranar da za a yanka, wanda zai yanka shine ɗana, babban ɗana ne zai yanka wannan dabbar. Yanzu cikin su biyun wane ne zai riƙe kumba shi ba zai aske yanke kumba ba, zai aske shi? Asalin mai dabba wanda zai layya shine zai yi. Wannan ba sharaɗi ba ne shi wancan sai yayi. Wallahu ta'ala alam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa fazkuru smallahi alaiha sawaf fa in nasiya tasmiya fala shay alaihi. Idan mutum zai yanka musulmi sai ya manta bai ambaci sunan Allah ba wajen yanka dabbar, malamai suka ce babu laifi, musulmi ne asali, addinin shi na musulunci ya bashi taskiya. Wa in ta'ammada tarkuha, an ko da gangan ne yaki, ba wai mantuwa ba, da gangan ne yaki, malamai suka ce la tu'kal dhabihatuhu, ba za a ci wannan yankan nashi ba. Alama sai a ci tafsiluhu fi babi dhaba'i, cikin abin da bayanin shi zai zo cikin babin abin da ya shafi yanka da kuma abubuwan da ake yankawa na ci. Wa yanbaghi lil mudahhi kadhalika an yudahhi bi udhiyatihi wajhu Allah azza wa jalla hatta yanala ridwanuhu wa azimu sawabuhu. Yana da kyau kuma mutumin da zai yi layyan nan ya zamto cewa yana neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala ne a layyar da zai yi, yana neman kuma lada wanda yake mai girma. Ya halatta a ba wanda zai yi yanka wani abu, shi ma'ana wanda ake kira aljazzar, ya halatta a musulunci a bashi wani abu a ciki. Idan har mun duba za mu ga cewa shi wannan hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da manzon Allah a ciki akwai hadisin Aisha wanda Imam Muslim ya fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kulu waddakiru aw wa tasaddaqu, kulu waddakiru wa tasaddaqu. Akwai kuma imami ruwaya ta Imam Bukhari, kulu wa at'imu waddakhiru, ku ci ku yi sadaka kuma ku aje wani kaso. To ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekarar da aka samu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wanda ya ajiye ya wuce kwanakin ayyamut tashrik. Malamai da suka bibici wannan suka ce a wannan shekara an samu kama a ce al'umma cikin buƙata na abinci da abin da ya kama da haka, manzon Allah sai umarni da araba kowa wanda ya laye araba sai da kowa zai wadatu da sauransu. Yaushe lokaci yake farawa na yanka? Mun yi bayani shi yana farawa daga lokacin da aka ce an sallame sallar idi, yana karewa kuma kwana na ƙarshe bisa zance mafi inganci na ayyamut tashrik.
Ya halatta a yanka da daddare, ya halatta a yanka da daddare. Babu wani nasi ko dalili da ke nuna cewa haramun ne a yanka da daddare. Ma'ana ina da yanka, ina da dabba da zan yanka, galibi za a yi rige-rigen samun mai yanka dabba, a yi ta rige-rige kafin azahar ta yi. Babu laifi ko ya kai azahar ko la'asar ko magriba ko isha. An dai riga an saba yin yankan ne da safe safe safe, shi yasa ake gani ma an yi da yamma ko da daddare bai ba. Amma babu wani nasi da yake nuna haka. Ayoyi na Alkur'ani sun yi nuni da cewa da dare da yini a wurin Allah subhanahu wataala bambancin su babu wani abu da ke bambanta su. Ya halatta mace ta yanka, ya halatta mace ta yanka bisa zance mafi inganci. Ya halatta ƙaramin yaro ya yanka, ya halatta ya yanka in dai ya kai shekaru na at-tamyiz. Wanne ya fi cikin dabbobin da ake laye da su? Taba'an malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin cewa tun da dai raƙumi ya fi tsada cikin su to ya fi lada kenan. Wasu kuma suna gani a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rago aka rawaito ya fi yin layya, dan haka da layya da rago ya fi. Wallahu ta'ala alam. A nan ya kamata mu tsaya saboda matsalolin suna nan da yawa kuma bayan da za a yi mu iya biya su duka. Abinda muka biya na daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada cikin shi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kankare mana zunuban mu, ya yafe mana. Wannan ibada da ke gaban mu tun daga kwanakin da za mu shiga goben Allah ya kai mu, Allah ya yarda, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Inda za mu yi kurakurai Ubangiji subhanahu wataala muna roƙo ya yafe mana. Malamanmu muna roƙo Allah ya ji kansu ya gafarta musu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda ke da rai Allah ya ƙara ma rayuwarsu da zuriyarsu albarka, ya ƙara musu haɗin kai a tsakaninsu, don haɗin kansu zai ba da nasara wa al'ummar musulmi baki ɗaya a duk inda suke. Ya sa shaidani da shaidanu da ke yawo a tsakankanin malamanmu Allah ka kawar da su, Allah ka kore su, Allah ka ba su ilimi da wayewa ta gano illa na rashin haɗin kai da ke tsakani, da kuma ba su dama na ɗinki tsakaninsu da haɗe kai da ke tsakaninsu. Wannan rana ta Arfa da muke fuskantar ta nan da kwanaki 9 masu zuwa, in Allah da muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana ita da rai da lafiya, ya ba mu ikon bauta mai a wannan ranar. Ibadun da za mu gudanar muna roƙon Allah ya karɓa mana, waɗanda za su yi ibada na aikin hajji da tsayuwar Arfa wannan rana su ma Allah ya karɓa musu. Wannan damuwa da take damun al'umma, Allah subhanahu wataala muna roƙo ka yaye ta, ka kwaran yadda ita. Al'ummar musulmi Allah ka farkar da su, ka ganar da su damuwoyinsu, ka ganar da su 'ya'yan musulmi a duk inda suke. Allah ka shirya su shirya ta addinin musulunci. Matan musulmi Allah subhanahu wataala waɗanda ba su yi aure ba ka aurar da su, waɗanda ke da aure Allah ka ba su zaman lafiya tare da mazajen su, ka daɗa musu haƙuri da fahimtar rayuwa da haƙuri da rayuwa da yadda rayuwa take kaiwa take komowa. Yaran musulmi Allah ka karkatar da zukatansu kan hadda Alkur'ani da hadda na sunnan manzon Allah da fahimtar sunnan manzon Allah da fahimtar saƙo na addinin musulunci. Ka sa addinin musulunci ya zamto ja gaba gare su, ya zamto shine himmar su, shine ƙwazon su, shine abin da yake gaba da baya a rayuwarsu, a zuciyarsu. Ka cire waƙa da duk abin da ya kama da waƙa a zukatan addinin musulunci da 'ya'yan addinin musulunci da zuriya ta addinin musulunci a duk inda suke a faɗin duniya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.